Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau zamu nuna muku yadda zaka gyara wannan matsalar, gashi nan wanda aka rubuta fail din nan, ko kuma in ce error. Misali, zaka ga mutum ya kai matakin da kamfanin YouTube sun fara biyan sa. Misali, okay, matakin da zai apply kamfanin YouTube su fara biyan sa. Misali, ya tara watch hours 4,000 da subscribe 1,000. To amma idan ya zo ya apply na farkon nan zai don, amma na biyu idan ya zo ya yi sai kaga ya bashi matsala, ya saka masa wannan error din. To yadda za ka gyara wannan matsalar, insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna ta. Saboda haka yanzu yadda za ka yi shine, a cikin waɗannan zaɓukan guda biyu za ka zaɓi guda ɗaya. Gashi nan a rubuta "fix in AdSense", ga kuma wannan "change association". To misali, idan kana da wani AdSense da ka buɗe kake so ka yi amfani da shi a madadin wanda kake amfani da shi yanzu, to za ka shiga wannan fix a okay change association ɗin. Za ka shiga sai ka saka wani AdSense, ko da na abokinka ne wanda yake amfani da shi ko na wani dai, za ka iya zuwa sai ka danna wannan change ɗin, sai ka shiga sai ka sa. Sannan kuma idan nakan kake so ka gyara, to sai ka shiga wannan fix AdSense ɗin. To amma yanzu idan ka shiga fix AdSense, zaka iya ganin irin su address haka ko wani abu da makamancin haka da kake amfani da shi, zaka ga shine ya samu matsala. To kaga zaka yi sai ka sauya, ka je ka kaɗan gyaggyara, wannan shine mai sauki. Sannan kuma idan kana so ka sauya shi gaba ɗaya, saboda idan ka shiga nan ba za su barka ka sauya ba, kawai za su kai ka gurin da za ka gyara AdSense din ne. Amma idan zama cewa ka yi wannan clicking akan wannan gurin da aka rubuta "change association", misali kamar haka, in kai clicking za su baka dama, nan za su ce "verify it is you", sai ka danna wannan proceed din. Sannan za su kai ka wani guri wanda za su tambaye ka a password ɗinka, sai ka saka. Bayan ka tabbata ka saka password ɗinka daidai, sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta next, inda kana yin clicking kamar yadda kake gani zai ɗan yi searching, sannan zai wuce. A nan zai watso maka, misali idan akwai wata waya wacce shi wannan AdSense ɗin yake kai, ok, wacce shi wannan channel ɗin yake kai, to za su tambaye ka akan cewar kai accepting daga cikin waccan wayar. Bayan ka yi accepting, zai dawo da kai ciki kamar haka. To sai ka zo ka daɗa clicking a wannan gurin da aka rubuta "change association". Kawai kana yin clicking zai baka dama ka zaɓa. Misali, idan kana so ka buɗe sabo, gashi nan ya rubuta, in kana so ka buɗe sabo sai ka shiga wannan gurin da aka rubuta "No, I don't have an existing account". Idan kuma baka so ka buɗe a okay, idan kuma kana so ka yi amfani da wani ne, gashi nan kawai sai ka danna wannan gurin da aka rubuta "Yes, I have an existing account", inda kana dannawa kawai sai ka clicking a wannan gurin da aka rubuta continue, inda daga nan zai tafi da kai zuwa AdSense ɗinka, okay, ko kuma in ce zai kawo ka cikin wannan gurin da zaka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka buɗe AdSense ɗin. Misali, in kana da wani sabon Gmail da kake so ka yi amfani da shi, misali idan kana da wani sabon Gmail da kake so ka yi amfani da shi wajen buɗe sabon AdSense, kawai sai kai clicking akan sa, ma'ana ka zaɓe shi. Bayan ka yi clicking zai ɗan yi searching, sai ya shigo da kai cikin AdSense ɗinka kamar haka. Ra'ayinka ne, in ka ga dama zaka iya mai da shi desktop site, ma'ana cikin abin nan ɗin ya koma kamar kwamfuta. In ka ga dama kuma zaka iya barin sa a yadda yake, amma mu yanzu gashi nan mun mai da shi desktop site. To anan kamar yadda kake gani, gashi nan ya rubuta, ya nuna muku "Get more out of this, get more out of AdSense". To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, wannan zaɓuka ne guda biyu ya baka. To wanda a cikin su kowanne zaka iya zaɓa. Zaka iya shiga wannan wanda aka sa "Yes, send me customized help and performance suggestion" da dai sauransu. Ga nan kuma inda aka sa "No, don't send me customized help and performance suggestion". Kawai sai ka zaɓi duk wanda ka zaɓa a cikin, normal ne, baka da matsala. Sai nan sai ka zo kai clicking ka zaɓi country, ma'ana zaka zaɓo ƙasar ka, sai ka je ka nemo ina Najeriya take, sai ka zaɓa. Misali, mu yanzu kasancewar a Najeriya muke, za mu je mu zaɓo Najeriya, wanda kamar yadda kuke gani ga Najeriya, za mu clicking a kanta. Bayan mun yi clicking sai mu iyo nan ƙasa, ga wani guri inda aka rubuta "Yes, I have read and accept the agreement". Ma'ana idan ka amsa wannan, to ka amsa cewar ka karanta kuma ka amshi duka wasu dokokinsu, ma'ana ka yarda da duka wasu dokokinsu na AdSense. Sai ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta create account, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu mun riga da mun yi creating na sabon account, wanda gashi nan kamar yadda kake gani a nan abin da ake bukata shine ana so mu cike komai da komai, abin da ya shafi address, suna da dai duk wani abu da muke bukata. Misali, za mu zo mu nan na farko, gashi nan kamar yadda kuke gani ya bada zaɓuka guda biyu, akwai business, akwai individual. Kawai sai mu zaɓi wannan individual ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka zaɓi individual, sai wannan gurin da aka sa name, sai ka zo ka zaɓi sunan da kake so ka yi amfani da shi. Ra'ayinka ne ka bar sunan channel ɗinka, ra'ayinka ne kuma ka saka duk sunan da kake so ka saka. Misali, kamar yadda kuke gani, ka suna gashi nan kamar yadda kuke gani. To nan ƙasa za su ce maka address line, sai ka zo ka rubuta address ɗin a unguwarku ko kuma wani guri dai wanda yake dai zai zama kamar adireshin ka, ko na unguwarku ko na yankin ku ko ma dai na ina ne, ya zama na dai address line ne wanda yana existing, ma'ana akwai shi, garanti akwai shi. To sai ka zo ka clicking a nan sai ka saka shi. Sai ka zo na biyu. A na biyu ra'ayinka ne ka saka normal address kamar yadda ka saka a can, ra'ayinka ne kuma ka saka lambar wayarka ko wani abu makamancin haka. Wanda mu yanzu gashi nan mun riga da mun cike address guda ɗaya gaba ɗayan su. Sai ka zo kuma ka danna wannan gurin da aka rubuta suburb, wanda shi kuma abin da ake bukata shine ka saka sunan unguwarku Ko kuma yankin ku dai. Misali idan kawai dai unguwar ku, ka saka sunan unguwar ku a nan, shine amfanin sa. Bayan ka saka kuma, abu na gaba da kake bukata shine postal code, wanda postal code zaka je ka nemo shi idan baka da shi. Idan kuma kana da shi ma ajiye, ko kuma wani abokin ka ya baka, zaka iya zuwa ka yi amfani da shi. Idan baka san yadda ake nemo shi ba, to akwai link a description na wanda zai nuna maka yadda ake nemo shi wannan postal code din. Sai nan kasa sai ka zo ka zaɓi state ɗinka, ma'ana ka zaɓi ka nemo state ɗinka a nan. Idan ka nemo sai ka zaɓa, wanda idan ka zaɓa shine za ka yi amfani da wannan state ɗin. Sai wannan gurin kuma gashi nan an saka lambar waya, wanda wannan lambar wayar ita ce lambar da za ka yi amfani da ita wajen a kira ka yayin da code ɗinka ya iso, bayan an karɓi channel ɗinka kenan. Saboda haka bayan ka kammala gaba ɗaya, sai ka zo ka clicking a wannan gurin da aka rubuta submit, inda kana yin clicking zai searching, sannan shi kenan ka riga da ka yi submitting. Daga nan kuma zai mai da kai zuwa cikin YouTube Studio ɗinka. Sai ka shiga ka danna wannan gurin da aka rubuta redirect, inda nan take zai nuno maka wannan Chrome ɗin. Sai kai clicking a kai, inda kana yin clicking zai mai da kai, ko kuma ce zai redirecting ɗinka zuwa gurin monetization ɗinka. Wannan gurin da aka rubuta error za ka ga ya sauya, ya koma yadda yake, ko kuma ya koma in progress, gashi nan kamar yadda kuke gani, wanda za ka jira zuwa wani lokaci za ka ga ya wuce, sai shi wannan na ukun shi ma ya hau da kansa. To wannan shine yadda ake gyara wannan matsalar. Sannan kuma idan AdSense ɗinka ne ya bada matsala ta ko address ko menene, kamar da yadda kuka ga mun yi wannan bidiyon, to haka zaka je ka ga idan kana da wani mistake wanda kai, ko na address ko na code ko na lambar wayarka ko wani abu makamancin haka, to sai ka gyara, ma'ana a gurin fix AdSense kenan, sai ka je ka gyara matsalar. Idan kuma kawai AdSense ɗin kake so ka sake, to yadda muka yi ɗinnan shine yadda za ka yi complete. To wannan dai shine abin da za mu yi a cikin wannan video. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video, to ka danna mana alamar like a wannan video, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a video na gaba.